Zababben shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya barazanar kakabawa ƙasashen Turai ƙarin haraji idan ba su ƙara yawan mai da iskan gas da suke siya daga Amurka ba. Ayarin farko na sojojin Faransa sun fice daga ƙasar Chadi. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane kimanin miliyan 40 na fama da ƙarancin abinci a yammaci da tsakiyar Afirka. Zababben shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya yi barazanar kakabawa ƙasashen Turai ƙarin haraji idan ba su ƙara yawan mai da iskar gas da suke siye daga Amurka ba. A wani sako da ya wallafa shafinsa na sada zumunta a yau Juma'a, Trump ya ce ya sanar da ƙungiyar Tarayyar Turai cewa dole ne ta ƙara azama wajen cike giɓin cinikayya da Amurka ta hanyar ƙara yawan mai da iskar gas da suke siye daga ƙasar. A bisa alƙalaman ƙididdiga na Amurka, ƙungiyar Tarayyar Turai ita ce kan gaba wajen sayan makamashi daga Amurka. Tuni dai Trump ya alkawarin lafta haraji mai yawa akan wasu ƙasashe guda uku da ke kan gaba wajen cinikayya da Amurka, waɗanda suka haɗa da Canada da Mexico da kuma China, idan ya karɓi ragaman mulki a ranar 20 ga watan Janairu mai kamawa. Matakin dai ka iya yin mummunan tasiri ga tattalin arzikin duniya. Jamus ita ce kan gaba a cikin ƙasashen Turai da ke safarar kaya zuwa Amurka, galibi motoci da na'urori da kuma magunguna. Manyan kwalejojin ilimi da jami'o'i a Amurka sun shawarci ɗalibai 'yan ƙasashen waje sanzarta koma makarantunsu kafin zababben shugaban ƙasa Donald Trump ya karɓi ragaman mulki, saboda fargabar cewa zai iya sanya haramcin shiga ƙasar kamar da ya yi a wa'adinsa na farko. Makarantu da dama sun bayar da wannan shawarar ga ɗalibansu, duk da cewa har yanzu babu tabbas game da shirin Trump akan haka. Wasu makarantun za su fara zangon karatu kafin Trump ya karɓi ragaman mulki. Makarantun suka ce ga duk wanda damarsa ta shiga Amurka ta dogara ga bizar ɗalibai, to ya dace ya koma kafin ranar 20 ga watan Janairu da za a rantsar da Trump kan karagar mulki. A shekarar 2017, Trump ya bayar da doka ta musamman da ta haramta shiga Amurka ga wasu 'yan ƙasashe bakwai, musamman na musulmi, da suka hada da Iraki da Syria da Iran da Sudan da Libya da Somalia da kuma Yemen. Elon Musk ya haifar da dambarwar siyasa a nan Jamus a yau Juma'a bayan da ya bayyana jam'iyyar AfD mai aƙidar kyamar baƙi da cewa ita ce kaɗai za ta ceto Jamus daga halin da ta shiga. Elon Musk ya bayyana hakan ne a shafinsa na X da ya siya a shekarar 2022. Jam'iyyar AfD ita ce ta zo ta biyu a ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a a Jamus da kashi 19 cikin 100, watanni biyu gabanin gudanar da zaɓe da za a yi a ranar 23 ga watan Fabrairu na sabuwar shekara. Sai da kuma dukkan sauran jam'iyyun ƙasar sun ce ba za su yi ƙawance da ita ba. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ma'aikatar kula da rundunar tsaro ta Chadi ta sanar da cewa Faransa ta fara janye sojojinta daga ƙasar ba zato ba tsammani. A yaren sojojin Faransa 120 sun tashi daga wani filin jirgin sama na soji da ke birnin N'Djamena a jirgi ƙirar Airbus A330 zuwa Faransa, kamar da ma'aikatar ta wallafa a cikin wata sanarwa a shafin Facebook. Rundunar sojin Faransa da ke da jami'ai kimanin 1,000 a Chadi bata ce komai ba kan ficewar sojojin. Chadi dai ta kasance babbar mahaɗa ta sojojin Faransa a Afirka, kuma ta ƙarshe da sojojin ke ficewa daga yankin Sahel bayan tilasta musu janyewa daga ƙasashen Mali da Burkina Faso da Niger da suka yi sakamakon juyin mulkin soji a ƙasashen. Mutane fiye da miliyan 40 ke fafutukar neman abin da za su ci a yammaci da tsakiyar Afirka, inda ake sa ran adadin zai karu nan da tsakiyar sabuwar shekara, a cewar hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya. A wani rahoto da ta fitar a yau Juma'a, hukumar abincin ta ce a yanzu haka mutane kimanin miliyan 3.400 a yankin suna fuskantar yunwa da ke buƙatar ɗaukin gaggawa. Rahoton ya ce tashe-tashen hankula da tagayyar al'umma da taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma ƙalubalen sauyin yanayi suka haddasa matsalar abinci. Bugu da ƙari, rikicin da ke ci gaba a yankin Sahel da yaƙin basasa Sudan sun tilasta mutane fiye da miliyan 10 yin ƙaura daga gidajensu a faɗin yankin. Sannan ga bala'in ambaliyar ruwa da aka samu a Najeriya Da Chadi a bana sun ƙara ta'azzara lamarin. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
To sai kuma zagaye na biyu, Abdullahi Tanko Balan zai sake dawowa da wasu labaran duniyar daga DW Hausa.
DW harkokin yau.
To a rahotannin namu za ku yi Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo ta zargi kamfanin Apple da amfani da ma'adinan da ake haƙa a ƙasar ta haramtacciyar hanya. Har ila yau muna tafe da takaitaccen labarin wasanni da kuma shirye-shiryen darasin rayuwa da lafiya jari. Amma bari mu faro shirin daga ƙasar da tafi kowace yawan al'umma a nahiyar Afirka. Gwamnatin Najeriya ta faɗa cewa gwamnonin ƙasar ba su da 'yancin tsige shugabannin ƙananan hukumomi da aka zaɓa. Ministan Shari'ar ƙasar Lateef Fagbemi ne ya faɗi hakan a wani furuci da ya mai kama da martani kan matakin dakatar da shugabannin ƙananan hukumomi da na majalisa da gwamnan jihar Edo da ke kudancin Najeriya ya yi. Daga Abuja ga rahoton Ubale Musa.
Wani hukuncin kotun koli na watan Yunin da ya shuɗe ne dai ke shirin jawo sauyi bisa makoma ta ƙananan hukumomin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Hukuncin kuma da ya tabbatar da 'yanci na gashin kai ko da cikin batun kuɗi ko gudanarwa harkoki na ƙananan hukumomin. Kuma ministan shari'ar tarayyar Najeriya Lateef Fagbemi bai ɓoye ba cewar ba da gwamna ko majalisar dokoki ta jiha da ta isa ta dakatar da shugaban wata ƙaramar hukuma ko kansila a ɗaukacin ƙasar. Fabemi dai ya ce daga hukuncin kotun, majalisar ƙaramar hukuma ce kaɗai ke da alhakin yanke hukunci bisa shugaba da ma 'yan majalisar duk wata ƙaramar hukuma a ƙasar. Matsayin kuma da ke jawo muhara mai zafi har a cikin lauyoyi da ma raguwa na ƙwararru a cikin batun mulki na ƙasar. Barista Badamasi Gandu dai wani lauya ne da ke zaman kansa a tarayyar Najeriya.
Ai shi cikakken iko na local government ai na nufin mutane su fito su zaɓi ciyaman na local government ɗinsu da kansilolinsu. Kuma yayin da aka zaɓe su, wani gwamna ba shi da wata dama ko ta kusa ko ta nesa da zai dakatar da ciyaman ko ya sauke ciyaman ko wani kansala bisa ƙi masa biyayya. Kamar yadda shugaban ƙasa duk powersa ba shi da iko da zai cire wani gwamna don ƙila ba jam'iyyarsu ɗaya ba, ɗan opposition ne. Jama'a su ne suka zaɓe ka, su suka naɗa ka, su ne suke da iko su cire ka. To don haka yadda shugaban ƙasa ba shi da iko akan gwamna, shi ma gwamna ba shi da iko akan ciyamomi.
A farkon wannan mako ne dai sabon gwamnan Edo Monday Okpebholo ya dakatar da shugaba da 'yan majalisar ƙananan hukumomi na jihar 18 kafin shugabannin su isa kotu su kuma kalubalanci matakin nasa. Matakin gwamnan dai a tunanin Barista Buhari Yusuf da ke shirya cikin batun shari'a bai daidai da sabon yanayin tarayyar Najeriya ba.
Wannan abu da gwamnan wato Edo ya yi ya saɓa wa dokar Najeriya, ya saɓa wa matsayin shari'a wato na kotun koli, musamman ya saɓa wa doka ta sashi ta 7 a sakun layi 1 da kuma sashi na 8 da na 9 na gundarin wato constitution ɗin ƙasar nan. A waɗannan wato shashi da na taho da su suna magana ne akan matsayin ƙaramar hukuma wato local government da kuma wato 'yancinta da damanta na kashewa kuɗi da damanta na abubuwa da yawa da ke tafiya da harkoki irin na wato gwamnati mai 'yancin kanta.
Sabon matsayin da ya daga dukkanin alamu na iya kama hanyar ƙarfafa gwiwa ƙananan hukumomin da ke da fatan sauya rayuwa amma kuma ke tsaron bulalar gwamnoni. Farfesa Kamilu Sani Fagge na zama ƙwararre a cikin harkar mulki.
Gaskiya zai ba ƙananan hukumomi dama su gudanar da al'amuransu ba tare da katsalandan ɗin gwamnatocin jiha ba. Shi kuma wannan idan aka haɗa shi da kuma samun kuɗin ƙananan hukumomi kai tsaye, zai taimaka sosai wajen kawo ci gaba a gurare daban-daban, lungu da saƙo na Najeriya, domin akwai ayyuka wanda harkin ƙananan hukumomi ne su yi.
Ana dai kallon ƙarar talauci da ƙila rashin tsaro a tarayyar Najeriya da mummunan fatar da mai ƙauyuka a ɗaukacin ƙasa da a baya ke dogaro bisa ƙanana na hukumomin da nufin inganta rayuwa da makoma. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To masana al'amuran ƙananan hukumomi sun ce abin da ya sa wasu gwamnonin jihohin Najeriya suke adawa da sakarwa ƙananan hukumomin mara shine suna musu kallon kishiyoyi. Masu fafutuka dai na ganin idan har aka ƙyale ƙananan hukumomi suka ci gashin kansu, to za a samu ci gaba a yankunan karkara. Daga nan Bon na tuntuɓi masanin al'amuran ƙananan hukumomi a Najeriya Ibrahim Mai Gari Jalingo, kuma na fara da tambayarsa abin da yake kawo tsaiko wajen tsayar da ko kuma wajen tsayawar ƙananan hukumomi kan kafafunsu.
So ka san ƙananan hukumomi, kamar yadda muka sani, ita ce organs na gwamnati wanda take kusa-kusa da talakawa. Su gwamnoni suna ganin kamar ne in suka bar wa ciyamomi cin gashin kansu, kamar da kansu sun yi wa kansu kishiyoyi. So ina ga wannan shine babban makasudin da yasa suke jajircewa, suke ganin hakan bai tabbata ba.
Me yasa suke musu ganin kishiyoyi kenan?
Domin a misali, in jiha tana da misali tana da local government 20, ai shine gadaran gwamna. To sai ya zama na local government din bai yi controlling ɗinsu ba. Baka ga kamar ya zama masa barazana ba shi kuma a siyasance? To kamar shi gwamna an rage masa aiki ne, kamar yadda wasu gwamnoni masu adalci suke ƙoƙari ba tare da cin gashin kanta ma suna ƙoƙari su saka ma wasu ciyamomi mara domin su tabbatar da cewa sun isar da sakunansu ga duk wanda mabukata da kuma wanda ya kamata a grassroots. So kaga wasu jihohi sun yi haka, wasu jihohi kuma yanzu kamar jihar Edo da kake gani, shi kuma bai yarda da su ba ma gaba ki har yana neman ya suspending ɗinsu, wanda constitutionally kuma is wrong.
A misali, idan aka bar ƙananan hukumomin nan da kuma shugabanninsu ba tare da sa bakin jihohi ba, shin kana ganin za a samu ci gaban da ake buƙata a yankunan karkara?
Eh to, in aka amince da su aka bar musu, su kuma suka amince za su yi, lalle gwamnati zai isa duk inda ake tsammanin ta isa ba tare da miskila ba. To, kasan su ma ciyamomin ne gaskiya abun dubawa ba dukansu ba ne su ma suke da wato ma'ana niyya na aiki mai kyau ko kuma isar da wannan sako ga talaka. So dole ne kuma babban barazana shine gidan da ba ta da uba fa gidan tana da matsala. Gwamna kuma shine uban jiha.
To kenan kamar kana ga idan aka bar su watakila ba lallai a ga ci gaba da ake son gani ba kenan?
To shine wannan barazana da ake tsoro.
To kenan me ya kamata a yi domin a kaucewa wannan barazanar?
Ya abin da ya kamata a yi a kaucewa wannan barazanar gaskiya shine ya zamana in da a yi zaɓen ciyamomi a zaɓi cancanta. Shine gaskiyar magana. Wanda ya kamata suke da kishin al'umma, suke da niyan yi, ba waɗanda suke bukatan sunansu ne kawai su zama ciyaman, ba wai kuma don su amfani al'umma ba. Kuma wannan kuma yana hannun su talakawa ne, su masu zaɓe. Dole su ma talakawa su zamana cewa su jajirce, ba wai mutum don ya zo ya ba su kuɗi ne su zaɓe shi, a'a, sai dai su ne su zakulo wanda suka ga ya dace zai iya riƙe amana a bashi. Amma as long as we are going that way, cewa mutum ya zo ya rarraba muku dan abubuwa Aka saba.
da aka saba.
To gaskiya duka ba za a samu result ba, because mu talakawan kanmu mu ma matsalan kasan ne, sannan kuma shugabanni.
To yanzu ga shi tuni kotun ƙolin Najeriya ta amince da batun cin gashin kai na waɗannan ƙananan hukumomin, kuma an ma yi zaɓuka a wasu jihohi da dama kamar yadda muka faɗa. Shi menene za a iya cewa ya rage kenan?
Ya, abun da ya rage kai yanzu, kasan dole ne duk abubuwa da ya zo hakan nan ya zo ga dole a bi shi a hankali har a zo a samu ta daidaita.
Masanin al'amuran ƙananan hukumomi a Najeriya Ibrahim Mai Gari Jalingo kenan. To a jamhuriyar Nijar ma dai batun siyasar ce, inda ƙasar Maroko wacce take da kyakkyawar alaƙa da sojojin Nijar ɗin ke riƙe da madafun iko ta ƙuduri aniyar shiga tsakani don samun belin tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, wanda ke tsare tun bayan juyin mulki. Wasu jaridun ƙasar ta Morocco sun rawaito cewa akwai bayanai da suka samu na yunkurin shiga tsakani domin Bazoum ya shaƙi iskar 'yanci. Wakilinmu na mai Salisu Bukari ya duba mana wannan matakin da kuma yadda 'yan ƙasar na Nijar suke kallon wannan al'amarin.
A ranar 26 ga watan Yuli ne dai na 2023 sojoji suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Kuma tun daga wannan lokaci ne ake tsare da hambararren shugaban ƙasar Bazoum Mohamed, wanda ƙasashe da dama da suka hada da Amurka, Faransa da ma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa irin su Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Turai, ECOWAS da Tarayyar Afirka duk suka nemi a sake shi.
Amma kuma ba su yi nasarar samun hakan ba, ganin cewa babu turba ta yarda da aminci a tsakaninsu da hukumomin na Nijar. Sakamakon yadda a baya wasu daga cikinsu suka goyi bayan a kaiwa Nijar ɗin hari domin mayar da hambararren shugaban ƙasar. Sai dai da yake magana a Tona Maiwa, mai sharhi kan al'amuran shari'a da harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar, ya ce idan har hakan ta samu, wata dama ce za ta kasance ga shi hambararren shugaban ƙasar, saɓanin zama a wuri ɗaya da ba zai je ko ina ba.
Sai dai kuma akwai abin halgaba a ciki. Ƙasar Morocco tana da tabbaci kan ƙasashen Turai ba sa iya amfani da wannan dama ba su yi barazana ga hukumomin mulkin soja ko ga jamhuriya. To kaji abin da ya kamata a cikin tattaunawar adiba kuma shi matsala ka gani wani alkawalin Turawa ko kuma makamantan haka ba abu ne wanda za a iya yarda da shi ba yanzu yanzu.
Kusan dai a ce 'yan ƙasar ta Nijar da na samu tattaunawa da su ba su da wata adawa akan wannan mataki na baiwa ƙasar ta Morocco belin na Bazoum. Illa shakku da suke da shi na ganin ko matakin ba zai iya kawo wani cikas ga zaman lafiya a ƙasar ta Nijar ba, idan aka yi la'akari da zargin da ake yi masu kansu magoya bayan hambararren shugaban ƙasar da ke zaune a ƙetare. Kuma a cewar Alhaji Umaru Dan Madamin da Magaram, yanzu aiki ya koma ga hukumomin leƙen asiri na ƙasar ta Nijar don tabbatar da babu wata manaƙisa a cikin wannan lamari.
Morocco tana da alaƙa mai ƙarfi tsakankaninta da ƙasar Faransa, tsakankaninta da ƙasar Isra'ila. To ka gani shi kuma wannan yaron ƙasar Faransa ne. Kenan ka gani da ko wuya su sojan nan su amince da haka nan, saboda shi lokacin da yake mulki sun zarge sa da abubuwa da dama wanda su soja in suka duba kundin tsarin ƙasa ana ganin ba daidai ba ne ba a ce shugaba wanda yake jagorancin al'umma yayi haka. To kaga da ko wuya ko su amince da haka nan. Amma haka nan in ya samu ya ba da wani sabon shahi na rayuwa wanda shi da kansa zai tafi ya samu gun da zai zauna, amma ya zauna dan ba wani magana kuma ba wani tsoma baki cikin al'amuran yau da gobe.
Sai dai har ya zuwa yanzu babu wata majiya daga ɓangaren gwamnati da ta tabbatar da wannan batu na tattaunawa wadda aka ce ta sirri ce. Amma kuma idan har hakan ta kasance, a cewar Gamace Muhammadu, duk da cewa a hali yanzu ba su son wata ƙasa ta yi musu katsalandan, amma idan har hakan zai kawo wani zaman lafiya, ba su ganin laifi a cikin matakin.
Mu a matsayinmu na ƙungiyoyin horar hula ba mu iya mu ce ba za mu yarda ba cewa kamar wani ɗan adam in za a nema mishi sulhu dan a sassakata mai mu ce a ba za mu yarda ba. Matsalar da adda kwai ita ce cewa kun san da shi President Bazoum sojawa suna tuhumar shi da zagon ƙasa har ya kai inda sun hidda mai rigar kariya kuma za su mai shari'a. Ko da yake in dai wannan yana kawo kwanciyar hankali cikin ƙasa, shi kuma President Bazoum in shi ma ya dogara da Allah ya bar wani kuse ko ƙasa London, wannan mu ba mu ga wani laihi ba.
Ga bayanan dai ana cewa ƙasar Maroko idan har ta samu wannan beli, to za ta kiyaye sharuɗin da aka cimma kafin samunsa ko don ci gaban kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninta da ƙasar ta Nijar. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
DW ra'ayin malamai.
Abubuwa da dama ne suka faru a nahiyar mu ta Afirka a wannan shekara da ke karewa. Kama daga zaɓuɓɓukan da aka gudanar a wasu ƙasashe inda jam'iyyu masu mulki suka rasa mulkin ya koma hannun jam'iyyun adawa. Waɗannan da ma wasu za mu tattauna a cikin shirinmu na ra'ayin malamai na wannan mako.
To sai ku tara a shirye-shiryenmu na ƙarshen mako. Kuma Latifa, tun da baki nisa ba, Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta zargi kamfanin Apple da amfani da ma'adinan da ake haƙa a ƙasar ta haramtacciyar hanya, sai dai kamfanin na Amurka ya musanta zargin duk da cewa ƙwararru da mazauna yankunan da ake haƙar ma'adinan sun tabbatar da wannan zargin, tare da cewa hakan na da alaƙa da ƙasashen Rwanda da Uganda. To sai ki ɗaura da rahoton.
Jamhuriyar Demokradiyyar Congo dai ta zargi kamfanin na Apple da amfani da albarkatun ƙarƙashin ƙasa da aka haƙa a ƙasar ta ba bisa ƙa'ida ba, waɗanda suka haɗar da tin da tantalum da tungsten da kuma zinare. Ƙungiyoyin da ke riƙe da makamai a ƙasar na daga cikin waɗanda suke haƙar ma'adanan a Congo. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta ɗora zarginta ne musamman akan rukunin kamfanonin Apple ɗin na Faransa da Belgium da ta ce suna safarar ma'adanan nata da aka haƙa ta haramtacciyar hanya aka bi da su ta Rwanda daga yankunan ƙasar da suke fama da rikici. Guda daga cikin waɗannan yankuna shine garin Goma da ke zaman babban birnin yankin arewacin Kivu wanda ke gabashin Kwangon. Kan wannan batu ga abin da wasu mazauna yankin suka shaidawa DW.
Ya ce ina ganin Apple tamkar wani kamfani ne na 'yan mafiya, kuma ina goyon bayan gwamnati. A gani na tilas suna da shaidar da suka tanada, shi yasa suka yi wannan zargin. Kamfanin Apple ina ganin aikin mafiya ne a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ita kuwa wannan cewa take shigar da ƙarar bayan tsawon shekaru ba lokacin da ya dace ba ne. Ita kuwa wannan a nata ra'ayin cewa ta yi ƙarfin gwiwar shigar da ƙara mataki ne da ya kamata a bigire mai kyau domin samar da mafita. Cikin wata sanarwa da kamfanin na Apple ya fitar, ya sanya kafa ya yi fatali da wannan zargi, yana mai cewa sun ma buƙaci waɗanda ke samar musu da ma'adanan su bi duk ƙa'idojin da aka gindaya wajen haƙar ma'adanan. Apple ɗin ya ce sakamakon yadda yaƙi ya yi ƙamari ya sanya ya buƙaci masu samar da kayayyaki da su dakatar da ayyukan da suka shafi waɗannan ma'adanai na tin da tantalum da tungsten da kuma zinare daga Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Rwanda. Sai dai a ta bakin daraktan cibiyar sanya ido.